Sarauniya TV, tashar al'umma.
An haife ka ka nuna mun wayo ubanka. Na ce ubanka. Ja'iri. Sai ka gaya min ina ka tafi. Sai ka gaya min tun da na aike ka. Da mutum mai kayan mai karin uwarka ne. Ya. Yi min shiru. Ka haɗe wallahi sai ka haɗiye ko in ci ubanka na da waje. Mai kayan mai kanin uwarka ne? Da na aike ka na ce ka so masara da dawa shine ka juya ya koma ɓangaren kayan miya ko? Gaya min yaya aka yi?
Wayansu ne suka gana hanya kawai suka ƙwace kayan.
Oh, suka ƙwace. To shikenan. Yau ba abinci a gidan da kai da uwarka duk ka jaza muku. Wallahi fita zan yin sha shayi da biredi. Shiga gida mu ci mu je. Ci mu je.
Na shiga uku yana yaƙi mai gida. Dan Allah ka fito haka ƙyale shi, ya kake so ka kashe shi kake so ka yi ne? Ha!
In na kashe shi ba ɗana ba ne. In na kashe shi ba ɗana ba ne. Shiga da ki.
Mai gida, tun kana
Ba za ka shiru ba. Gaba ka ƙara.
Tun a ƙofar gida kake dukan yaron nan mai gida. Na yi maka magana, na maka magana ka ci ƙyale shi. To me kake so kashe shi za ka yi ne?
Kin san abin da horon nan yake nufi? A tauna tsakuwa dan aya ta ji. Wallahi ki shiga kai ta yi ki sauraki. Na dai gaya miki. Ɗaurewa yaro gindi abin da ya ga dama ni ba a waje na ba kin san halina na gaya miki kuma. Yau kuɗi na kuma da ya ɓata a san yadda za a yi ko a ranar da shi ne wallahi ba zan yi asara ba. Kin san da ba na asara. Kuma idan asara ta zo ko ɗan kasuwa ne sai ya bi hanyar da zai biya ya za a yi nan gaba ba za a ƙara maimaitawa ba.
To yanzu ka yi haƙuri ka je ka nemo mana abin da za mu ci da wannan dai asara Allah ya ɗora ta. Sai a yi haƙuri shikenan.
Ba zai fito ba. Kai ya fito sai gobe. Na dai gaya miki. Kai ya fito in ka fito kuma za ka ci.
Mai gida. Ka tsaya wa mai gida ka ci mana. To yanzu haka za mu zauna a gidan?
A zauna mana. Yau aka saba wahala. Ba ki kika jaza ba. Na dai gaya miki. Wallahi da auren ki yana da kyau. Idan aka kula da ni na san abin da zan yi. Kin san ni ba. Ana kin san ni. Sai inda aka shigo ta nan za a koma. To.
Ni nan na shiga uku a gidan wannan yaron ya jaza min bala'i. Wannan takadirin yaro ya jaza min bala'i a cikin gidan nan.
Yo ɗanki ya jaza miki bala'i ko ɗan mutane? Ai wannan takadirin yaron shi ke zuga ɗanki.
Ko?
Kuma in baki yi a hankali ba sai ya kashe miki aure.
Ko ba ɗan gidan wannan matar ba? Shi ko? To ai ku ba su ba zaman lafiya a gidan nan. Ke fito! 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 Munafika algunguma fito. Wannan kika shiga kike bacci? Ana cikin wani tashin hankali na rasa inda zan yi da rayuwata. Ɗanki ya jaza min bala'i ni ina nan. Har za ki tsaya kina wani bacci a cikin to wallahi ki kada kanki haka da na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ke ba da ki fa kan ba ta ki shi. Kar ki ganki a haka.
Ke da can duk cikin gidan nan babu mace da ta isa ta zo nan ƙofar ɗaki ta tsaya ta ce mun za ta yi mun magana. Wallahi ba ta isa ba. Ke ne ke da za ki zo ki tsaya mun a nan ki dame ni bayan kin haifi ɗan da ke damun ɗana yake jansa suke fita yawo, ke kuma tsigi tsila uwar haɗin gami kin zo kin gaya mata ta same ni, to ki zo ki shiga mata. A shi na ga da safe ina damawa kika zo kai kina
Tsaya, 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 tsaya.
To sun faru. An kuma jawo kai an zo yau kuma za a taya wasu. To wallahi ke karan kanki kin sani. Ba ki isa ba, wallahi ba ki isa ba. Ina daidai da duk macen da take cikin gidan nan wallahi.
Ni da ke ganin nan a gidan nan in kika yi wasa ƙofar ɗaki ki ma sai ya hana